An kammala zagayen farko na wasannin rukuni a gasar cin kofin duniya ta FIFA ta shekarar 2026 da ake gudanarwa a Amurka, Canada da Mexico, inda ƙungiyoyi suka fara nuna ƙwazo da aniyar kaiwa ga mataki na gaba. A ɓangaren Afirka, Morocco ta tashi da 1-1 da Brazil, Masar kuma ta yi kunnen doki 1-1 da Belgium, yayin da DR Congo ta riƙe Portugal da ci 1-1, Ghana ta doke Panama da ci 1 da ba ko ɗaya. Cote d'Ivoire kuma ta lallasa Ecuador da ci 1 da ba ko ɗaya. Sai dai Senegal ta sha kashi a hannun Faransa da ci 3-1, Tunisia ta yi rashin nasara da ci 5-1 da Switzerland. Afirka ta Kudu ta sha kashi da ci 2 da ba ko ɗaya a hannun Mexico, yayin da Algeria ta yi rashin nasara da ci 3 da ba ko ɗaya da Argentina. Cape Verde ta kuma tashi babu ci da Spain. A manyan ƙasashe kuwa, Jamus ta doke Curacao da ci 7-1. Ingila ta yi nasara da ci 4-2 a kan Croatia. Faransa ta doke Senegal da ci 3-1, yayin da Amurka ta lallasa Paraguay da ci 4-1. Fitattun 'yan wasa kamar Mbappe, Messi, Bellingham tare da Hakimi, Salah da kuma Kudus daga Afirka. Fitattun 'yan wasa kamar Kylian Mbappe, Leo Messi, Jude Bellingham sun taka muhimmiyar rawa wajen nasarorin ƙasashensu. Haka zalika, Achraf Hakimi, Muhammad Salah da Muhammad Kudus sun yi fice a ɓangaren Afirka. Yayin da mai tsaron ragan Cape Verde, Vozinha mai shekaru 40 ya samu yabo bisa ƙwazonsa. Yayin da ake shirin zagaye na biyu na wasan rukuni, ana ci gaba da fatan ƙasashen Afirka za su ƙara ƙarfafa matsayinsu a gasar. Ƙarshen rahoton kenan, Abakar Ma'azu Ibrahim daga nan sashen Hausa na FBM International. Za kuma ku iya bibiyar mu a dandalinmu na sadar da zumunta daga Facebook, TikTok, Instagram, hamma da YouTube domin samun waɗannan rahoton da wasu ƙarin rahotannin. Haka kuma za ku iya samun waɗannan rahotannin da wasu ƙarin rahotannin da muke wallafawa har kullum a shafinmu na yanar gizo a www.fbmhausa.com.